Akwai dalilai da suke janyo ma mutum azaban kabari, wanda kuma ya dace kowane mutum ya nisance su a nan rayuwa, domin Allah bai da alaka da kowa sai ta hanyar biyayya. Idan mutum ya bi Allah ya tsira, wanda ya bijire ma Allah, inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana madakata kuma yana daidai da kowa. Don haka rahama ne mu ji waɗannan dalilai domin mu samu mu nisance su kuma mu guje musu. Abu na farko daga cikin abubuwan da ke janyo ma mutum azaban kabari shine annamimanci. Kai ka ce da mu ake magana. Ɗaukan maganan wani mutum a kai ma wani da nufin haɗa fitina a tsakaninsu, da nufin haɗa gaba, shi ake nufi da annamimanci. Yau za ka yi mamakin kusan ba inda wannan fitina ba ta shiga ba a cikinmu. Ɗalibi zai ɗauki maganan malami ya kai ma wani malamin, dukkaninsu mutanen kirki ne masu yaɗa alkhairi. Idan ba za ka ƙulla alkhairi tsakaninsu ba, don me za ka kai fitina tsakanin malaman addini? Hakanan a zauruk a siyasanmu, daga falon wane zuwa falon wane, daga ofishin Alhaji wane zuwa ofishin Alhaji wane. Irin waɗannan mutane masu jakadancin haɗa fitina tsakanin al'umma su ne munafik, su ne annamimai, su ne shari'a take nufi. Naql kalamu shakhs ila shakhs bi qasd al-idrar, a ɗauki maganan wane a kai ma wane da nufin haɗa fitina. Yau ci gaban ta kai gaba sai an je da kafa ba, a waya wani zai kira ka ya fara recording yana naɗa abin da kake faɗi, ba dan komai ba sai dai ya tura ma wani ya gyara kashin miyansa a wurinsa, amma kuma ya haɗa fitina tsakanin al'umma, bai tausaya ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In ka haɗa masu mulki fitina, fitinansa akan talakawa yake karewa, su sun tsira. To menene ribanka a cikin wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna wannan yana daga cikin dalilai. Na biyu, rashin tsarkaka daga fitsari. Mutum ya zo yin fitsari ya bari fitsarin yana tartsatsi yana taɓa masa jiki, to wannan yana daga cikin abin da ke sanya a yi mutum azaban kabari. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa baki ɗaya, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shuɗe ya wuce wasu kaburbura guda biyu. Sai ya kalli sabai ce da su, lallai waɗannan kabari guda biyu da kuke gani suna cikin azaba, ana yi musu azaba, amma su a lokacin da suka aikata abin da ke sa ake musu azaba ba su ɗauke shi a matsayin babban al'amari ba. Kaga ma'ana ta sabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Zai yiwu bawa ya ɗauki abu ba bakin komai ba, amma tuni ya fusata Allah. Ya Allah, ka tsare mu da aikata irin waɗannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yi musu azaba, kuma azaban nan ba cikin abin da suka ɗauke shi babba ba ne. Kuma bari ku ji abubuwan mu kanmu za ka gane ba mu ɗauke su babban ba. Ya ce kun ga na farkonsu ya kasance baya suturce kansa daga fitsari, duk inda ya samu ko hanya ne zai kwaɓe wandonsa ya duka a wurin. Wani lokacin za ka ga masallaci sai a yi wurin bawali, ga inda mutum zai shiga makewayi sai koma hanya inda mata da yara ma na wucewa, bai dame shi bai kwaɓe wandonsa ya duka. To kaji, ko mutum ya bawali ya dawo ya taba masa jiki, ko mutum ya bawali bai tsaya ya gama nishi ya fita ba ya miƙe, sai yana tafiya ya fito ya taba masa tufafi bai sani ba. Duk wannan dalili ne na azaban kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ko ɗayan cikin su ya kasance na yawo da annamimanci ne, yana hada husuma tsakanin mutane. A wani hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka karyo masa reshe na itaciya, ya tsaga shi gida biyu, ɗanye ne, ya soka ɗaya akan kabarin mai annamimanci, ya soka ɗaya akan kabarin wanda bai suturta kansa daga fitsari. Ya ce ina fatan saboda na zo wucewa ne haka za a tsagaita yi musu azaba har sai idan waɗannan itatuwan ba su bushe ba. Ka duba reshen da aka karyo shi daga asalin tushensa kuma aka tsaga shi biyu. Tambayi malaman biology ina yiwuwar rayuwarsa, ba karya shi ba, tsaga shi. To wannan ya nuna cewa wannan itace na bushewa azaba za ta dawo har zuwa ran alkiyama. Sun ci albarkacin wucewan annabin Allah. To wannan yan uwa.